Jama'a, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni, Abubakar Murtala Ibrahim. Farko ga wasu daga cikin kanin labaran. Ƙungiyar likitoci a Najeriya sun mayar da martani akan kiran da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya yi na janye yajin aikin da suke kan yi. Ɗaliban sakandare da 'yan bindiga suka sace a jihar Zamfara sun shaƙe iskar 'yanci. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce ba za ta yi sulhu da 'yan bindiga ba, kuma za ta ci gaba da kai musu hare-hare a maɓoyarsu. 'Yan bindiga sun kashe sojoji tare da balle gidan gyaran hali a jihar Kogi. Kanin labaran kenan, sai ku biyo mu domin kallon cikakken labaran. A yau Litinin 6 ga watan Safar shekara ta 1443 bayan hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 13 ga watan tara shekara ta 2021 miladiya. Ga cikakkun labaran. Ƙungiyar likitoci masu neman ƙwarewa a Najeriya sun ƙi aminta da kiran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari don janye yajin aikin da suke kan yi. A wani saƙon martani da suka mayar bayan shugaba Buhari ya buƙaci su janye yajin aikin, ƙungiyar ta ce hanya mafi sauƙi da za su iya karɓa domin janye yajin aikin shine na biyan su haƙoƙin da suke bi tun daga shekara ta 2014 zuwa shekara ta 2021. Ƙungiyar ta ce ya kamata shugaban ya bayar da umarni a biya su haƙoƙinsu a maimakon roƙonsu da su janye yajin aikin. Sai dai ministan a Najeriya, wato ministan ƙwadago a Najeriya, ya ce likitocin suna bin bashin albashin wata guda ne kacal. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana wa likitocin cewar za a biya su dukkanin haƙoƙinsu da suke bi da zarar an kammala tantancewa. Ƙungiyar ta zayyano wasu dalilai na ƙin wato komawa bakin aikin nasu, ciki har da kokawa akan rashin kuɗin da za su yi zirga-zirga zuwa wajen aikin da kuɗin da za su biya wa ɗalibansu kuɗin makaranta. Ƙungiyar ta tsunduma yajin aiki ne bayan ƙin mutunta yarjejeniyar da suka ce ɓangaren gwamnatin tarayya sun ƙi musu bayan kwanaki 100 da alƙawarta musu cewar za su biya su haƙoƙinsu. Hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta kammala rajistar katin zaɓe mutane 931,768 a faɗin Najeriya. A wata sanarwa da hukumar ta fitar a yau Litinin, ta ce ta yi aikin katin zaɓen ne da masu matsalar har mutane, wato ta yi aikin rajistar katin zaɓe sabbi da gyaran waɗanda suke da matsaloli har mutane 4,225,749. A halin yanzu mutane 2,953,749 ne suka yi rajistar katin zaɓen wanda aka fara tun a watan Yunin na shekarar da muke ciki. Sanarwar hukumar ta fitar ta ce jinsin maza mutane 2,308,800 wato da 338 ne suka yi rajistar katin zaɓen, yayin da ɓangaren mata mutane 1,917,411 suka yi rajistar. Hukumar zaɓe a Najeriya INEC ta buɗe shafin yanar gizo don sauƙaƙa wa mutane hanyar rajistar katin zaɓe, yayin da aka fara yin rajistar ta wato da sauran ɗaukar bayanai a ofishoshin hukumar na ƙananan hukumomi a Najeriya a watan Yuli. A Najeriya akwai mutane kusan miliyan 200, sai dai ƙasa da mutane miliyan 5 ne suka samu damar yin rajistar katin zaɓen. Ɗaliban da 'yan bindiga suka sace a makarantar sakandare ta Kaya a jihar Zamfara sun shaƙi iskar 'yanci. Jihar Zamfara, wato kafar talabijin ta ƙasa NTA ta ce, wato ita ce ta wallafa hotunan wasu daga cikin ɗaliban, sannan suka bayyana cewar ɗaliban sun kuɓuta daga hannun 'yan bindiga. An sace ɗaliban sakandaren Kaya a ƙaramar hukumar Maradun ta jihar Zamfara sama da kwanaki 10 da suka gabata. Sai dai babu cikakken bayanin yadda aka kuɓutar da ɗaliban har zuwa yanzu. Ɗaliban sama da 70 da aka sace, wasu biyar daga ciki sun kuɓuta, yayin da 'yan bindiga suke ƙoƙarin kasafta su gida biyu. 'Yan bindigan sun mayar da hankali wajen sace ɗalibai a jihohin arewacin Najeriya, al'amarin da ke ɗaukar hankalin 'yan ƙasar. Duk da cewar akwai tsaro da aka sai wasu makarantun a ƙasar, sai dai hakan bai hana 'yan bindiga kutsawa tare da sace ɗalibai ba.
Kusan mako guda kenan aka samu, wato an samu sauƙin kai har-hare a jihar Zamfara bayan gwamnatin jihar ta bayar da umarnin katse layukan waya a jihar domin cimma manufar samar da tsaro a jihar baki ɗaya. Wasu da ake zargin 'yan ƙungiyar IPOB ne sun kai hari wata makarantar sakandare a jihar Imo. Hakan na zuwa ne ƙasa da mako guda da shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya kai ziyarar aiki jihar tare da alkawarta magance matsalar tsaro. Maharan sun kai harin ne a safiyar yau Litinin yayin da ɗaliban ke ƙoƙarin rubuta jarrabawar shiga babbar sakandare. 'Yan bindigan sun fara harbin iska, al'amarin da ya sanya ɗaliban da malaman suka tarwatse. 'Yan bindigan sun ƙone wasu ababen hawa mallakin ɗalibai da malaman makarantar. Jihar Imo cibiya ce ta ƙungiyar IPOB, mutanen da ke ikirarin ɓallewa daga Najeriya tare da kafa ƙasar Biafra. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran Matashiya TV. Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a bisa labarai da shirye-shiryen da muke kawo muku, ko bayyana mana abin da ke faruwa a yankunan ku ta hanyar kira ko aiko da sako akan lamba 08096399266. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafafen sadarwar zamani kamar Facebook Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya da YouTube Mujallar Matashiya. Ko ku karanta labaran mu a yanar gizo matashiya.com. Labaran zai dora bayan mun karɓi wannan sako.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ibrahim Bala.
Sunana Abubakar Murtala Ibrahim.
Sunana Masa'uda Abdullahi.
A madadin hukumar zaɓe ta ƙasa
INEC reshen jihar Kano.
Ina kira ga al'ummar jihar Kano, musamman waɗanda ba su da katin zaɓe,
waɗanda suka haura shekaru 18, ko wanda yake da gyara akan canjin gari ko unguwa.
Ta fara yin rijistar katin zaɓe na dindindin
wanda hukumar zaɓe mai zaman kanta ta fara yi a wannan lokaci.
Wannan dama ce ga dukkanin 'yan jihar Kano waɗanda shekarunsu ya kai 18 zuwa sama kuma ba su da rijistar katin zaɓe.
Maza ya hanzarta domin mallakar nasa.
Kai har ma da tsofaffi da masu buƙata ta musamman suna da damar su je domin a yi musu rijistar katin zaɓe na dindindin.
Ta hanyar mallakar katin zaɓen ka kamar yadda na mallaki nawa, za ka zaɓi shugaban da kake so, za kuma ka tura wakilin da kake so.
A wani salo na magance cunkoso tare da sauƙaƙa wa jama'a, hukumar zaɓe mai zaman kanta a Najeriya INEC ta samar da manhaja musamman a yanar gizo wadda za ku shiga domin aika dukkanin bayanan da kuke buƙata. Kana daga bisani ku ziyarci wurin da aka ware musamman domin ƙarasa karɓar bayananku. A sauƙaƙe za ku iya ziyartar shafin kamar haka: cvr.inecnigeria.org ko kuma cvr.inec.gov.ng. Da zarar kun aika bayananku, za a ba ku ranar da za ku je wurin da aka ware mafi kusa domin ƙarasa karɓar bayananku, wanda za a fara a ranar 19 ga watan Julai. Kowanne mutum za a ba shi ranar da zai je a wurin da aka ware mafi kusa da shi. Idan ma baka samu damar aikawa a kafar intanet ba, za ka iya ziyartar wajen mafi kusa da kai domin bayar da dukkanin bayananka yadda za ka mallaki katin zaɓenka na dindindin. Mallakar katin zaɓe shi zai baka damar gudanar da zaɓe a yayin zaɓe. Katin zaɓe na da matuƙar muhimmanci a gare mu. Wannan saƙo ne daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa INEC reshen jihar Kano. To madalla, barkanmu da dawowa. Gwamnan jihar Zamfara Muhammad Bello Matawalle ya ce ba shi da buƙatar yin sulhu da 'yan bindiga, sannan gwamnatin ba za ta yi musu afuwa ba. Gwamnan ya bayyana haka ne a Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Ya ce halin yanzu gwamnatin ba ta da sha'awar yin sulhu da 'yan bindigan. Gwamna Matawalle ya ce gwamnatinsa za ta ci gaba da aikin kawar da 'yan bindiga a jihar, ganin cewar sun haifar da rashin zaman lafiya a jihar. Sannan ya roƙi al'ummar jihar da su ci gaba da haƙuri don ganin gwamnatin ta samu nasara akan abin da ta sa a gaba na yaƙi da 'yan bindigan. Gwamnan ya ja hankalin 'yan siyasa da su daina raba babura ga jama'a, domin wasu mutane na siyar da baburan ga 'yan bindigan. Kuma gwamnatin za ta gurfanar da duk wanda ta samu da aikata hakan a gaban kotu. Gwamnan ya sake jaddada wasu dokoki a jihar, ciki har da hana siyar da man fetur da ya haura lita 5 ga masu babura, yayin da motoci za a dinga siyar musu da lita 40 kacal. Sannan an haramta wa masu unguwannin da suke siyar da fetur ko kula da fetur ɗin da ake siyarwa a unguwanni. Kuma gwamnatin za ta ci gaba da aikin da ta sa a gaba domin samar da tsaro a jihar baki ɗaya. Rahotanni daga jihar Kogi na nuni da cewar wasu 'yan bindiga sun kutsa tare da kai hari gidan gyaran hali na jihar.
'Yan bindigan sun shiga gidan gyaran halin ne a daren Lahadi wayewar yau Litinin, sannan suka yi sillar kuɓutar da masu laifi a ciki. Kafin shiga gidan gyaran halin, sai da 'yan bindigan suka kashe wasu sojoji da ke kan babbar hanyar Lokoja, hanyar da ke kaiwa zuwa ga gidan gyaran halin. Masu laifi da dama ne suka kuɓuta a gidan gyaran halin wanda ke Kabba a ƙaramar hukumar Bunu ta jihar. Wasu daga cikin masu laifin da suka gudu sun koma, yayin da aka kama sama da mutane 100 daga ciki waɗanda suka gudu. Ba a bayyana adadin sojojin da aka kashe waɗanda suke kan hanyar ba. Sai dai wasu rahotanni sun ce akalla jami'an tsaro 12 aka kashe. 'Yan bindigan sun fara kai hari gidan gyaran halin da ke jihar Imo, wanda ya yi sanadiyar sama da masu laifi 1000 suka gudu. Mai magana da yawun hukumar gidan gyaran hali a jihar Imo, Enobore Francis, ya tabbatar da faruwar hakan a yau, ya ce akalla mutane 240 ne suka gudu a sakamakon harin. Shugabannin Fulani a kudu maso yammacin Najeriya sun gudanar da taro akan mafitar dangane da dokar hana kiwo a wasu jihohin kudu da ke kaddamarwa. Taron da aka gudanar a jihar Legas a fadar sarkin Fulani na jihar, Alhaji Muhammad Abubakar. Shugabannin sun amince da bin dokar da gwamnatocin suka sanya sau da kafa tare da lalubo wasu hanyoyin kiwo a jihohin. Shugabannin sun ce za su nemi tattaunawa da ɓangarorin gwamnatocin kudu, musamman Yarabawa da sauran waɗanda abin ya shafa, domin samun mafita. Gwamnonin kudu a Najeriya sun lashe takobin hana kiwo a sarari a jihohinsu, har ma wasu daga ciki suka fara ƙaddamar da dokar. Daga cikin jihohin da suka ƙaddamar da dokar akwai jihar Legas da jihar Enugu. Gwamnonin kudancin Najeriya sun sanya ranar 1 ga watan Satumba a matsayin ranar da dokar hana kiwo za ta fara aiki a jihohinsu. Duka da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran na wannan rana a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin abokanan aiki, Masuda Abdullahi, Khadija Ahmad, Ahmad Suleiman, sunan Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu kwana lafiya.